Zan iya cewa mata abin tausayi ne. Tun daga gida ya kamata iyaye su fara duba yaushe 'ya'yansu suka samu cikar balaga. A yayin da suka samu cikar balaga, ya sigar su take? Akwai wasu abubuwa da ya zama na abin lura. Idan har 'yarka ta balaga, to ya kamata ka auna ƙirjinta yaya yake, ya bambanta da na maza? Physical, uwa da ke nake, shin ƙirjin yakki da ta balaga ya bambanta da ya ko shafaffe ne irin na maza? Daga nan za a fara tunanin mahaifarta akwai magana.
Ya salam.
Don me? Sinadarin da zai fito wa da ya kirjinta daga mahaifa yake. Idan mahaifar tana da ingancin lafiya, ta cikin wannan mahaifar bututaye Allah ya haɗa sinadaran ruwaye suna nan. In na fara jero su sai mu cinye lokaci. To haka Allah ke fito da waɗannan hormones ɗin su taho daga mahaifarta zuwa ƙirjinta, ta zama cikakkiyar ya mace kenan. Ashe idan aka ga ya mace ƙirjinta baya fitowa, za a iya zuwa a bincika. One, two, lokacin da mace ya kamata ta yi jinin al'ada, ka san mace tana iya fara al'ada a shekara 7 ko shekara 9 ko shekara 11 ko shekara 12 ko shekara 13 ko shekara 14. Dole a shekara 14 ta zama tana jinin al'ada? Idan aka zo aka ce an samu rashin fitar jinin al'ada shekara 14, kun je kun bincika cewa meye dalili? Wasu a cimaka, wasu a jin daɗi. Yanzu za ka iya gano cewa akwai yara mata a ƙasashen waje wanda kwata-kwata ba sa jinin al'ada. Meye wannan ranar da ba ta gasa su, ita ta sanya jikinsu fa ya koma kamar na 'ya'ya maza. Da za su fito jininsu ina tsinkewa, hormones ɗinsu ina juyawa, to za su dinga haihuwa. Dole sai sun baro ƙasashen da lullumi ne ko da yaushe da sanyi, sun shigo ƙasashen da suke da rana, su zo rana ta dake su. Rashin wannan ranar tana hana su jinin al'ada. Kenan ashe in mace ba ta jinin al'ada, a fara bincikawa larura ne ko kuma lokacin ta bai ba. Akwai waɗanda suke za a gansu suna da garin jiki, 'yan shekarun ƙanana ne, tufa-tufansu na mahaifa wajen saukar jinin al'ada zai zama ƙanana ne. Wata ma in ta yi fara jinin al'adar, sai ta ɗauke wata 1, wata 2, wata 3, sai wata 3 sai ta yi, sai a dinga cewa jinin al'adar ta yana wasa. A'a, idan mu ta dace, wannan ba ta da matsala. Amma in mu utada ce, ina nufin wacce ta fara. In wacce ta fara ce, dan wata 1, wata 2 ina ɗaukewa, babu damuwa. A dai duba a dinga ganin shekarar ta nawa. To don haka ina so in tabbatar da cewa a sigar ya mace, to irin waɗannan matsalolin na iya kawowa. Sannan ana iya samun prolactin. Akwai wani sinadari wanda ike sakkowa daga ƙwaƙwalwa ya tafi mahaifa. Idan ya je mahaifa, daga nan ne shi kuma ike fitowa ya shiga ƙirji. To idan zai iya fitowa da ƙwaƙwalwa ya tafi mama direct, ya zamana cewa ka ga ya mace ba ta da ciki, amma mamanta ina growing, ana samun lactation. In ta matsa sai ga wani ruwa mai kama da ruwan kabewa, shine farkon ruwan mama na jarirai yayin da jariri yake haɓaka a cikin mahaifa. To Allah ke samar da wannan ruwa. To idan ba ta da ciki kuma wannan ruwan yana fita, to a kiyaye, an samu prolactin imbalance, ba za fa ta haihu ba har sai an zo an yi balancing ɗin wannan prolactin ɗin. To daga nan za ta ci gaba da haihuwa, don shi ƙirjin ne ike gaya mata cewa ga ɗan da ike cikin cikin ki, ga ma abincinsa ya fara faruwa. Ita kuma mahaifar sai ta dinga lalube ina ɗan. To duk wasu sinadarai da wasu tururi da wasu abubuwan da za su kawo shigar ƙwayayen halittar, sai mahaifar, cikin mahaifar, katangun mahaifar sai su zama kawai a'a suna ɗaukan ɗumi irin a ce akwai ciki, saboda ƙirjinta ya fara lactation, samar da ruwan mama. Shi ma na iya hana su haihuwa. To mu tafi uwa uba. Uwa uba kuwa akwai abin da ake kira benign tumor, 'yan ƙanana ƙananan tsire-tsire a mahaifa. Akwai biɗanatun rahim, shine endometrium. Ita endometrium shimfiɗa ce a cikin mahaifa, wadda wannan shimfiɗar tana samun endometritis, shine infection na cikin mahaifa, ba na wajen mahaifa. Don infection din yana da yawa. Da an ce infection, infection, sai mutum ya dinga tunanin wani abu ne. Ba wani abu bane infection, ƙwayar cuta. To akwai wacce take kama cikin mahaifa sai ta haifar da kuraje.
In ta haifar da ƙuraje, wannan ƙurajen za su kawo canjin yanayi a cikin mahaifar, wanda kowane irin sinadari ne, duk yawan sinadarin da zai zo zai zagwanye, zai zama babu shi. Ina tabbatar maka rashin haihuwa ga 'ya'ya maza tun da 'ya'ya mata tun daga nan yake farawa. Sannan a kula da discharge. Ya mace tana fitar da farin ruwa, ya koma yellow, ya koma green, ya koma darkness, baki-baki. Wannan akwai risk a menene, wato a rashin haihuwa. Sannan kuma yayin da mace ta cika cikar balaga, tana yin jini ko da yaushe, duk wata za ta jinin ta, kwana 3 ne, a kwana 5 ne, a kwana 7 ne, sai ya zama na cewa ya fara canja mata. Wani lokacin ta yi a farkon wata, wani lokacin ya zo mata a tsakiyar wata, wani lokacin ya zo bai tsaya daidai ba. A fara tunanin anya ba irin wannan infection din da ake faɗa ba iya na ban ɗaki ba, wai toilet infection ya fi ƙarfin toilet infection. Yau yeast infection ma ake magana, abin da ake ci na cake ɗin nan, bread da sauransu, wanda yake kumbura, wannan yeast din yana iya ba wa mata matsala. Sannan kuma iyaye mata mu dinga kula wani irin magani ake bawa. A ce mace ta tafi ta je tana infection, ko a ce ta samu zubar jini da sauransu. Ya jama'a, mu kula yayin da za a bata wannan maganin ya tsayan mata da wannan jinin, wani irin magani aka bata? A nan fa za a iya ba wa yarinya karama family planning dan a tsaye da jini. Ba za a yi tambaya a ce menene abin da sai a ce a'a, wannan ai yana tsaye da jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da za a bata maganin ba tare da ƙididdige da lissafi ba da shawarwari da samun ƙwararru waɗanda su aikin suke yi don a samu waraka, to ta nan ana bata wannan maganin don ta samu lafiya, jinin ya tsaya. To tsayawar wannan jinin da take fitar da jinin, to kuma zai haifar mata da rashin haihuwar ma gaba ɗaya. Kaga an gudu ba a tsira ba, garin neman gida an rasa ido. To don haka duk lokacin da zaka je, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ce, "Fas'alu ahalar zikiri, ahalar zikiri", ku tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba. Kaga kenan in har zaka tsaya a wannan shawarar da Allah ya baka, in ka san zaka je akan matsalar yara, to ko mata ya kamata mu gane akwai abin da ake kira wato waramun lifi, shine fibroid, wato wani ƙari ne a cikin mahaifa da ake fitowa. Ku daina firgita 'ya'ya mata, ba kowane lokaci za a ce za a yi operation, a ce za a cire yarinya karama, sai a ce za a je a yi mata operation, a ce za a cire wani wai fibroid, yarinya karama, wanda su 'yan mata Allah Subhanahu wa ta'ala ya gina gangar jikinsu da sinadaran kariya, ya gina cikin mahaifarsu da sinadaran kariya. Da ganin wani abu, watakila ma wata ajiya ce Allah ya sai ya yi kama da fibroid, sai a ce bari a je a mata operation, ba a tsaya an tantance an bincika ba. Da yawa za ka ga abubuwan da suke faruwa shiru muke yi. Dalilin da isa muke shiru, sunanmu 'yan Islamic chemist ko kuma 'yan traditional medicine, amma maganar da muke irin ta likitocin zamanin ne ko ba irin ta bace?
Kwarai da gaske.
Kaga ilimi ne wanda in an zo za a yi, ko in faɗa da Hausa, ko in faɗa da Turanci, ko in faɗa da Larabci, wani abu ne wanda ake kiransa ilimi ne na sanin 'ya'ya mata. Inda yaren Hausa ka za ka yi, wallahi ina tabbatar maka ilimin ka bayar. Ko da wane yare za ka yi, in dai wannan yaren za ka yi, sunan ka masani na ilimin gangar, anatomy and physiology, shine ilmu tasharihil insan, sanin gangar jiki. Don haka a dinga karɓar shawara ga wanda aka yarda suna da ilimin. Kuma in an tashi irin wannan, me za a yi? Babu shakka, babu shakka, ina faɗa na kuma faɗa ga iyaye, mu dinga yawan yi wa 'ya'yanmu miya da ganyayyaki. Miya da ganyayyaki ina ba wa 'ya'ya mata kariya a mahaifarsu, irin su rama, irin su yakuwa, irin su zogale, irin su tafasa, irin su wannan abar mai ɗaci, bitter leaf, shuwaka. Dukkanin irin waɗannan miyar mu fa daure mu dinga yi wa 'ya'yanmu. Allah zai tsare su gaburan annobar da take faruwa a zamantakewar aurensu. Za a ga wani ba ma haihuwar ba, a'a, lafiyar ma ta kasa inganta, a ce kwararar jini, a ce ciwon ciki, a ce ciwon mara. Akwai abin da ake kira PID, Pelvic inflammatory diseases. Wannan pelvic inflammatory ƙwayoyin cututtuka ne suke shiga makwancin mahaifa wanda ike ɗauke da ita mahaifar. Kashi ne shimfiɗaɗɗe, pelvic symphysis or pelvic bone. To shine ike samun ƙwayoyin cututtukan da suke kwanciya a cikinsa. Ta haka za a ga daga gefen nan ko gefen nan ko baya ko ƙugu ko menene ga ina ciwo, to kuma infection ne shi ma. Idan ba a samu perfect ƙwararre wanda isa ne ba, hakan zai iya kawo mata rashin haihuwa. Wallahu musta'an.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri, dakta.